Dukkan manzo annabi ne, amma ba dukkan annabi ba ne manzo. Shi yasa malam zai mana bayanin a wannan darasin da za mu tashi na can gaba akan ma huwa nabiyuka wa man nabiyuka. Malam zai bayani akan wannan insha Allah. Zamu kawo bambance-bambancen wajen guda 10 da aka kawo wajen ta'arifin annabi da kuma manzo. Amma wanda ya fi shahara shine man ursila bi shar'in jadidin ila qaumin mukhalifina, shine manzo. Duk wanda aka aiko shi da sabuwar shari'a zuwa ga mutanen da suka fita daga addini, to shi ake kira manzo annabi. Kama annabi Nuhu, kaga an tura shi zuwa ga mutanen da suka bar addini. Annabi Hudu, annabi Saleh, annabi Shu'aibu, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, duk waɗannan an tura su ne zuwa ga mutanen da suka bar addini. Sannan akwai kuma man ursila bi shar'in jadidin ila qaumin muwafiqina, wanda aka aiko shi li yujaddida shari'ata man qablahu minan nabiyina, to wannan ana kiransa annabi kawai. Amma duk wannan islahi ne na mal, don Allah ya ce da ya aiko su, wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin, wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin. Kenan an aiko annabi, an aiko manzo. Wasu kan ce a annabi wanda aka yi masa wahayi da shari'a ya aiki da ita shi kadai, wanda kuma aka ce ya bayyana wa jama'a shine manzo. Duk wannan tarifin zamu ji shi insha Allah, sai mu ji wanne ne malamai suka fi zaba. Almuhimmu dai kawai mun yi imani da manzanni da annabawa yadda Allah ya gaya mana alqur'ani, wa khatama nabiyina wa ma abin nan. Sai wannan yace a mala an ce sayyidina Usman bin Affan ya yi aure biyu daga cikin ƴaƴan Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma sayyidi Ali ya aure ɗaya daga cikin ƴaƴan Annabi mata dama guda huɗu ne. Babba ita ce Zainab, wacce Abul As ibn Rabi ya aure ta, ta haifa masa Umama. Sai Usman bin Affan da ya auri Ruqayya, ta haifa masa Abdullahi, ta rasu, shi ma yaron da ta haifa ya rasu. Sai Ummu Kulsum da ya aura, ita ba ta haifa masa komai ba, ita ma ta rasu. Sai kuma Fatima wacce Sayyidina Ali ya aura, wanda ta haifa masa ‘ya'ya guda biyar, akwai Hassan da Husaini, akwai Zainab, akwai Muhassin. Ina jin su ne dai ‘ya'yan da ta haifa. Kuma duk jikokin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi na akwai jikokin Annabi sallallahu alaihi wasallam a gidan Sayyidina Usman, akwai jikokin Annabi sallallahu alaihi wasallam a gidan Sayyidina Ali. Dama su biyu ne suka, akwai kuma jikokin Annabi a gidan Abul As ibn Rabi wanda ya auri Zainab. Duka waɗannan yara da aka haifa jikokin Annabi ne. Da aka Umama jikar Annabi ce ta wurin Zainab, Abdullahi jikan Annabi ne na wajen Ruqayya, Hassan jika Annabi ne na wajen Fatima, Husaini jika Annabi ne na wajen Fatima da sauran ƴan uwansu mata. Su ne jikokin Annabi sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya, an tattara su su bakwai ne. To amma wanda zuriyarsu ta fi fantsamuwa a duniya, Hassan da Husaini. Su ne zuriyarsu ta fantsama a duniya. Musamman Hassan zuriyarsa ta fi fantsamuwa saboda shi ya yi aure, an ta ba shi aure, kuma ya haifi ‘ya'ya da yawa. Za ga mafi yawa zuriyar Hassan tana nan jingim, zuriyar Husaini ma tana nan jingim. Kuma dama zuriyar Annabi ba za ta ƙare ba har alƙiyama ta tashi. Sai dan kace kai zuriyar Annabi ne ba faɗa, sai a ce kawo hujja. Ya aka yi ka zama zuriyar Annabi? Mai ashifa ya ce in ka ce kai jikan Annabi ne, sai a ce wai ashe babban mutum ne kai mai daraja, to amma aka ka zama jikan Annabi? In ya tabbata ka zama jikan Annabi, to sai mu dinga girma. Ko nan ka zo sai mu ce a bashi kujera, kai tashi ka ba jikan Annabi guri. Saboda jikan Annabi ko ina zo za mu girmama shi, za mu mutunta shi saboda ƙaunar mu ga Annabi. To amma kawai mutum ya shiga ɗaki ya rubuta wa kansa shi jikan Annabi ne, babu wata hujja, ba dalili, ba nasaba, ba isnadi, ba kaza. To kaga wannan dole ne mu ja. Jan da zami ba wai na ƙaryata ka bane, a'a, na kai ka kawo hujja ne. In ba kawo hujja ba, to sai mu ɗan sa shakku akan nasabta kanka kai daga gidan Annabi. In kwa da kotu, sai mu kai ka ƙara kotu, mu ce alƙali ga wani yana jingina kansa gidan Annabi, ko sai alƙali ya nemi hujjarsa. Kai ya kai ka zama jika Annabi? Eh, kaji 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 kaji, ga shaida, takardar mu ta nuna mu ɗinnan ƴaƴan wane ne, shi wane dan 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 wane ne, ga hujjoji, ga dalili, ga kuma inda za a samu bayani. Haka kai kan Annabi, za a ce a to kai ka tabbata. Alƙali sai ya bashi takarda ta shaida shi jika Annabi ne. Duk da ya zo ka sai mu tashi Ce jika annabi bismillah zo zauna nan, kai tashi ka ba jika annabi guri. Saboda muna karantar da sunnar babanka kana kusa. Wanda zai biɗa ya mu ce to babansa bai biɗa. In zaka biɗa sai mu hana ka, mu ce babanka ba bai zo da biɗa. In ya tabbata kai jikan annabin ne kenan. To in baka ba annabin ba kuma, to wannan kasance ka jika annabi baka bin annabi ba zai amfane ka a lahira ba, balle mu ba zai amfane mu kai da kai ba. Kamar yadda bai amfani Abu Lahabin ba. Abu Lahabin waye din annabi? Baffan annabi ne. Kaga ya fi ka kusanci da annabi. Jinin annabi ne. Banu Hashim ne, dan Abdul Muttalib ne, dan Hashim ne, dan Qusay, dan Kilab, har zuwa kan annabi Isma'il. Ta ɓangaren isnadi lalle zaka jinjina wa Abu Lahabin, amma ta ɓangaren imani kuma zaka ruguje shi. Tunda ba imani nasaban ma, man bata'a bihi amaluhu lam yusri bihi nasabu. Kamar wani ne yazo ya ce ga gashin annabi. To ya aka ya tabbata gashin annabi ne? Oh, ya tambaya. Yes, gashin duk abin da ke jikin annabi mai daraja ne. Duk abin da ke jikin annabi mai daraja ne, alayhi salatu wassalam. Idan annabi sallallahu alaihi wasallam aka yi masa aski, sahabbai suna kokawa wajen ɗaukan gashin. Ai ta kokawa, wannan ya samu ɗaya. An ce Khalid bin Walid yana da wani gashi a cikin hula annabi sallallahu alaihi, a cikin hularsa ya sa shi gashin annabi ne, yana ɗora shi akan. Wani in ya rasu sai ya ce a sa masa gashin nan akan kirjinsa, ya je wa Allah lahira da wani ɓangare na annabi ya hau jikinsa, ko ya samu relief. Idan annabi sallallahu alaihi wasallama wato jigumin jikinsa suna shafa su saka a cikin kwalba, in an ɗiga a turare to turaren baya daina kamshi har sai rigar ta mutu. Har rigar ta mutu turaren yana kamshi saboda albarkacin gumin jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka nan wata mata, annabi sallallahu alaihi, wani sahabi an wa annabi ƙaho, haka bashi jinin kawai sai ya je yace je kaka juye shi inda kowa ba zai gani ba. Sai ya dawo, annabi ya tambaye shi ina jini, yace na juye shi inda kowa ba zai gani ba. Yace ina wace wallahi shanyewa ne. Sannan annabi ya kama ruwa ya ɗauka a cikin kasko ya ba wata mata, ita ma da ta fita kawai ta shanye. Don ba annabi ba yanzu kai wa zai maka wannan? Idan annabi sallallahu alaihi wasallama ya kaki ya tofa, sahabbai suna ta kokan kowa zai tare ya shashafe a jikinsa. Kakin annabi sallallahu alaihi wasallama an ka tara ka samu ka shashafa a jikinka, jikinka zai albarka. Idan annabi ya sa riga kowa yana kokawa a bashi wannan riga. Shi yasa wani da ya ce a ba har Abdullahi bin Ubay bin Salul sai da ya roƙi annabi sallallahu alaihi wasallama, ɗansa kai ya roƙi annabi sallallahu alaihi wasallama a bashi riga annabi ya baban salika, dan ya san abin da baban nasa yi. Ya san abin da baban nasa yi, don haka ya roƙi annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo ya masa sallah, ya roƙi annabi sallallahu alaihi wasallama ya bashi rigarsa a masa jana'iza, kuma ya roƙi annabi ya saka shi a kabari. Ba annabi ya sa shi a kabari sai da ya zubo yawun bakinsa mai albarka ya shashafa masa a jiki domin ya samu sauƙi. Amma Allah ya ce istaghfir aula in falan yaghfir, Allah ba zai yafe masa. Riga annabi sallallahu alaihi wasallama yana da wata kufta annabi alaihi salatu wasalam, sai a kawo ta a saka ta a ruwa. In aka saka ta a daro aka juya aka juya aka juya, to wannan daran ruwan sai a yi layi a yi tasha. Ba a wa kowa wannan fa a duk duniya, ba wanda ake wa sai annabi. Ba a wa Abubakar, ba yadda za a yi mu sha riga Abubakar ko Umar ko Usman ko Ali. Ba yadda za a yi Umar ya kaki ko Abubakar ko Usman ko Ali mu ba da jikinmu ya tofa mana. Ba zai tsattar da yau mu tare ba, saboda wannan darajar ta annabi ce shi kadai. Ba ta Abubakar bace, ba ta Umar bace, ba ta Usman, ba ta Ali bace, ba ta Hassan, ba ta Husaini bace, ta manzon Allah ce shi kadai. Da haka kada wani ya ce a to tunda an sha riga annabi ni ma ga riga ta ku sha, ko tunda annabi sallallahu alaihi wasallama yayi tofi sahabbai sun shafe jikinsu ni ma ku zo in tsatta muku. In ka tsatta sai mu kawo ma kuttu, in za ka tsatta mu kawo ma kuttu. In annabi sai ya yi alwala, ruwan da ya taba jikinsa ko kawa ake, kowa yana so ya ɗiba ya sha shi shafa a jikinsa. Wannan daraja annabi ne kadai da ita, da jikinsa da gumin jikinsa da gashin jikinsa, komai mai albarka ne alayhi salatu wassalam. To amma idan wani yayi da'awar cewa ya samu gashin annabi sallallahu wanda da wuya, saboda duk kai yanzu nawa zaka ba mutum yana da gashin annabi ya baka? Yanzu ina da gashin annabi, na annabin ne na tabbatar, nawa zan sai da shi? Ya kamata ma in siyar? Kai yanzu na da gashin annabi, ko duniyan nan za ku bani wallahi ba zan ba ku ba.
Ko duniya nan za ku bani, ba zan baku ba. Da amma saboda duniya ta cika da 'yan damfara. Allah wallahi. Mutum yadda abu yana da wani abu na annabi, sai an tabbatar. Sai an tabbatar. Ya aka ya zama na annabi. Ko? To akwai masu bukatu da yawa, muna roƙon Allah biya musu bukatunsu, masu damuwa Allah ya yaye musu. Mutane da yawa sun rubuto cewa a sa su addu'a a majalisin nan. Allahumma qasim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa bain ma'asika, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannataka, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya. Wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina abadan ma abqaitana, waj'alhu al-waritha minna, waj'al tha'rana ala man zalamana, wansurna ala man adana, ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت.